Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Yau za mu tashi gabar addu'a ta 193 kan magana na 82, babi kenan du'a'ul ghadabi, du'a'u al-ghadab, wato addu'ar da mutum ya kamata ya yi yayin da fushi ya kama shi. In yayi fushi me ya kamata yi? Fushi wani abu ne da Allah yake halittan dan adam da shi. Kowa yana da fushi, sai dai na wani ya fi na wani. Ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka ko matakin da za ka ɗauka bayan ka yi fushin shine abin da ya fi damuwa. Matakin da mutum zai iya ɗauka bayan ya yi fushi shine shaidan yake shiga ya ziga shi ya sa ya aikata abin da ke ba shi ba ne. Manzo Allah ya karantar da mu idan mun yi fushi abin da za mu ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharri ko makircin shaidan jefaffe, shine ar-rajim ko abin jifa. Asalin hadisin na Suleiman ibn Surad ne. Suleiman ibn Surad radiyallahu ta'ala anhu ya ce ina zaune tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai ga wasu mutane guda biyu suna cacar baki, suna fada a junansu a gaban Annabi. Wannan ya gaya wa wannan magana, wannan ya gaya magana, ransu ya ɓaci. Ɗaya daga cikinsu fuskarsa ta yi ja, ma'ana jini ya cicciko a fuskarsa, jijiyoyin wuyansa sun kukumbura, alamu ne na fushi. Idan ka yi ja, jijiyar wuyarka ta kumbura ta fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, sai ya ce da su: inni la a'lamu kalimatan, ni na san wata kalma guda ɗaya, law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Da shi wannan wanda ransa ya ɓaci sosai din, da zai faɗa yayi fushi, da zai faɗi wannan kalmar, da abin da yake ji na fushi da ya tafi. Shine Annabi ya ce: law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim la dhahaba anhu ma yajidu, da fushin nan da yake ji ya tafi. Kenan wannan yana nuna mana in ranka ya ɓaci sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda akwai tasirin shaitan sosai wajen sa ka kai fushi da ɗaukan mataki. Kuma ka jarraba ko yau ne ko gobe, duk ranar da ranka ya ɓaci ka daure kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka daure. In dai ka daure ka faɗa, da yardar Allah za ka samu tafiya ko sauƙin wannan fushin. Akwai abubuwan da malamai suka faɗa dangane da magance fushi, su ne kamar haka. Na farko suka ce idan mutum a tsaye yake to ya zauna, wanda ransa ya ɓaci yana ta faɗa, yana ta masifa, yana ta gobara, to ya zauna. In ka zauna za ka fushin ya yi ƙasa. Abu na biyu shine idan da riga a jikinka, wata rigar kamar mutum ya sa babbar riga ko wata kan wata, to ya cire rigar ya ajiye, ko kuma inda hula ne ya cire hular ya aji. In akwai ruwa a gefe ba shi ruwa ya sha, kar ka ce masa komai, ka nemo ruwa a kofi mai kyau ka ce da Allah riƙe wannan dan sha tukunna, sha dai zan saurare ka sha. Ka ba shi ruwan nan yana sha, wato yadda ka ga maganin ciwon ciki ko ciwon kai ka bashi, kai wannan ya ma fi tasiri, dan shi yanzu yanzu ruwan zai aiki. Ko iblisi ne shi wallahi sai yayi kar. Idan mutum yana surutu, yana ta hayaniya, yana ta hayaniya, a ce ya shiru, ya ce ya haƙuri shiru ne. Kar ka ce da shi kakkai fushi, ce da shi dan yi shiru, dan yi shiru. Dan wannan shirun da zai yi, to zuciya za ta dan kwanta haka, za ta rinka sauka, za ta rinka sauka. Idan yana tafiya ne yake yi, to a tsayar da shi, ce dan tsaya da Allah. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke suna rage fushi a tattare da ɗan adam. Uwa uba kuma mutum ya faɗi wannan kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana yin fushin take sai a faɗe ta.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.